Kai tsaye, wato yau take zaɓe a tarayyar Najeriya, wato yau Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Kamar yadda aka sani ne, yau za a fafata wato zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya a Najeriya. Amma kafin nan, bari mu lissafo muku wato jerin 'yan takarkaru waɗanda za su fafata a zaɓen yau, wato ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Kamar yadda Hausawa suke cewa dai, wato rana ba ta ƙarya. Allah ya kawo mu wato ranar zaɓen shugaban ƙasar Najeriya na 2023, inda 'yan Najeriya ke zaɓen waɗanda za su ja ragamar mulkin ƙasar nan daga shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2027. 'Yan takarkaru 18 ne za su fafata a wannan zaɓe, kuma mutum miliyan wato 87 da suka karɓi katunan zaɓensu ake sa ran za su fito kaɗa ƙuri'u bisa alƙaluman INEC da ta fitar. Ga jerin 'yan takarkarun kamar haka. Na farko shine Imamulun Christopher na jam'iyyar Accord Party wato AP. Sai na biyu shine Almustapha Hamza na jam'iyyar Action Alliance wato AA. Sai na uku shine Sowore Omoyele na jam'iyyar African Action Congress wato AAC. Sai na huɗu Kachikwu Dumebi na jam'iyyar African Democratic Congress wato ADC. Sai na biyar shine Sani Yabagi Yusuf na jam'iyyar Action Democratic Party wato ADP. Sai na shida shine Tinubu Bola Ahmed na jam'iyyar All Progressives Congress wato APC. Sai na biyar Omedi Peter Nana na jam'iyyar All Progressives Grand Alliance wato APGA. Sai na takwas shine Oje Princess Chichi na jam'iyyar Allied People's wato Movement APM. Sai na tara Nnamdi Charles Osita na jam'iyyar Action People's Party wato APP. Sai na 10 Adenuga Sunday Olowofemi na jam'iyyar Boot Party wato BP. Sai na 11 shine Obi Peter Gregory na jam'iyyar Labour Party wato LP. Sai na 12 shine Musa Rabi'u Kwankwaso na jam'iyyar New Nigerian People's Party wato NNPP. Sai na 13 shine Osakwe Felix Johnson na jam'iyyar National Rescue Movement wato NRM. Sai na 14 shine Abubakar Atiku na jam'iyyar People's Democratic Party wato PDP. Sai na 15 Abiola Latifu Kolawole na jam'iyyar People's Redemption Party wato PRP. Sai na 16 wato Adebayo Adewole Ebenezer na jam'iyyar Social Democratic Party wato SDP. Sai na 19 shine Ado Ibrahim Abdulmalik na jam'iyyar Young Progressive Party wato YPP. Sai na 18 Wanyanwu Daniel Daberechukwu na jam'iyyar Zenith Labour Party wato ZLP. Waɗannan dai su ne jerin 'yan takarkaru waɗanda za su fafata a zaɓen yau na ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Kamar yadda alƙaluma suka gudana ko kuma aka fitar da su daga wato hukumar INEC, sun tabbatar da cewa wannan shine koma baya da aka samu na karɓar wato rijistar katunan zaɓe waɗanda za su kaɗa ƙuri'u domin zaɓen shugabannin da suke ganin za su dace da wato ra'ayinsu. Wannan alƙaluma dai kimanin miliyan wato 87 ne za su wato kaɗa ƙuri'u, wanda shine aka taɓa samun koma baya a tarihin Najeriya. Ku dai ku biyo mu wato a yau Asabar yadda take zaɓe a Najeriya 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023 domin kawo muku duk wani motsi na wannan zaɓe da ake gudanar da shi wato a yau. Kuma don Allah muna roƙar ku da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Kuma muna godiya sosai ta yadda kuke aiko mana wato da saƙonnin wato fatan alkhairi da kuma yadda kuke jin daɗin wato shirye-shiryenmu. Hakan nasara ce a gare mu.
Kuma mun gode sosai, muna alfahari da ku.